International ke magana kan mitoci 19.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. A Najeriya, kiran da shugaban karamar hukumar Kuje da ke babban birnin tarayya Abuja, Samuel Danjuma, ya yi cewa waɗanda ba sa goyon bayan jam'iyyar APC su bar yankin ya haifar da cece kuce da zazzafar martani. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya ce jami'an tsaro sun fara binciken masu hannu a rikicin kyamar baki na ƙasar. Akalla mutane 100 ne suka mutu yayin da kusan 400 suka ɓace bayan wata ambaliyar ruwa mai ƙarfi da zabtarewar ƙasa sun afkawa kan iyakar Nepal da Tibet. Ga labaran bi da bi, kalaman da shugaban ƙaramar hukumar Kuje da ke birnin tarayya Abuja, Mr. Samuel Shokolo, ya furta a ranar Talatan nan na ci gaba da haifar da cece kuce a Najeriya bayan yaduwar bidiyo da a cikinsa yake shaidawa duk wanda ba zai mara wa jam'iyyar APC baya ba mai mulki kenan to a zaɓukan 2027 to ya tattara kayansa ya soya wurin zama. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Comrade Umar Bala ɗan gwagwarmaya wanda kuma ke zaune a yankin Nakuji na daga cikin masu bayyana kaduwa da jin kalaman, inda ya ce ya kamata makogaro ya fatina inuwar haɓa ya fara sha kafin ya samu ta gemu.
Kujerar da kake nan, mutane suka zaɓe ka, ka shiga ofis ɗin nan, kuma yanzu nan an waye gari da yake ubangidan naka kana supporting nasu, suna APC, kana APC, kace wanda ba zai APC ba ya bar garin. To kaga wannan ba maganar da ya kamata shi yayi ne ba shugaba. Muna kiran shi ya zo ya janye maganar shi kuma ya ba mutane haƙuri.
Tuni dai wasu 'yan fafutukar ƙarƙashin jagorancin Comrade John Jimmy suka aike da wasiƙa ga Mr. Samuel Shakolo akan kalaman nasa.
A rubuce ne mun rubuta mashi. Mu har yanzu nan mun siya muna kai so mu ji wani magana ne shi zai yi game da wannan magana nan da har ya shiga cikin social media. In dai kariya ne, dole shi zai fita yi magana ce eh gaskiya wannan maganan ga bayani yan dalilin da ya sa ya yi magana.
To sai dai kakakin shugaban karamar hukumar ta Kuje, Musa Samson, ya ce an yi kuskure wajen fassara kalaman ubangidan nasu.
Wallahi yana magana da jam'iyyar APC ne domin su yan gida ne, domin ya gan cewa mutanen da wanda zai iya nuna musu zuciyar shi ne kuma gaskiya ba ne, kuma shi yasa ka gan yayi magana nan. Ba wai shi chairman yana tafiya da kowa yi, ba wai magana da general mutane na Kuje ba ne.
Wannan dambarwa na zuwa ne a yayin da ake kokawa kan yadda kalaman tunziri ke karuwa tsakanin wasu masu riƙe da mukaman siyasa a yayin da ake tunkarar zaɓukan 2027.
To tsohon mataimakin shugaban Najeriya kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a zaɓen 2027, Atiku Abubakar, ya ce masu hamayya da gwamnati yanzu na fafatawa ne da mutane da ya kira barayi. Atiku ya yi wannan magana ne a Abuja jiya Talata yayin da yake ganawa da wasu 'yan siyasa daga jihar Osun, inda ya zargi gwamnatin shugaba Bola Tinubu da satar zaɓe da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki. Torotoni daga jihar Sokoto da ke arewacin Najeriya na cewa haɗakar sojoji da 'yan sanda sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama bayan gumurzu na sa'o'i da aka yi da su lokacin da maharan suka yi yunkurin ƙaddamar da hari a garin Sifawa da ke ƙaramar hukumar Bodinga da ke jihar. Mazauna garin sun ce maharan sun iso da misalin 10 na safiyar wannan Laraba, inda suka yi yunkurin mamaye barikin sojin Sifawa, amma haɗakar jami'an tsaro da na 'yan sanda suka fatattake su bayan kashe da dama daga cikinsu. Majiyoyi sun ce sojoji biyu sun samu rauni. To gwamnatin Najeriya ta sanar da dawo da ƙarin 'yan ƙasar 65 daga Afirka ta Kudu a yau Laraba. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ce ta ce da ƙarfe 3 na ranar yau mutanen suka tashi daga filin jirgin saman OR Tambo da ke Johannesburg domin isa Lagos da yammacin yau. Muna Najeriya, inda shugaban hukumar yaƙi da masu sha da fatauci miyagun ƙwayoyi NDLEA, Janar Muhammadu Buba Marwa mai ritaya, ya buƙaci duniya ta amince da ƙwace kadarorin manyan dillalan ƙwayoyi a duniya domin daƙile yaɗuwar ƙwayar. Marwa ya bayyana haka ne lokacin da yake jawabi a jami'ar Cambridge. Kuma Malam Muhammad Awal, ɗaya daga cikin masu yaƙi da shan ƙwayar a Najeriya, ya bayyana mana yadda yake kallon wannan kira.
Wannan abu ne da yi daidai kuma ya zo a lokacin da ya kamata, a lokacin da ya dace. Domin barin tattalin arzikinsu a matsayinsu na miyagun shugabannin safarar da fatocin miyagun ƙwayoyi a duniya zai zamanto barazana ga lafiya da zaman lafiya da kuma tsaron kowace ƙasa a duniya.
Saboda haka wannan kira da ya yi daidai a lokacin kuma da ya kamata.
Kana ganin shugabannin duniya za su goyi bayan wannan hankoro la'akari da zargin tasirin irin waɗannan mutane a harkokin siyasa?
Gaskiya ne, za su goyi baya, domin ƙasashe na duniya suka ci gaba manya-manya, kisa masu suke, ba wai ƙwace kadarori kawai suke yi ba. Kisa suke ga duk wanda suka same shi da fatauci da miyagun waɗannan ƙwayoyi, ƙwacewa suke yi, kashe shi kuma suke. Saboda haka za su ga wannan abin ya kamata da ya zo daidai lokacin da ya yi wannan kira shi shugabanmu Brigadier General Muhammad Buba Marwa.
A taƙaice dai kana goyon bayan wannan yunkuri?
Ya, ana goyon bayan wannan yunkuri 100%.
Malam Muhammad Awal a tattaunawarsa da Bashir Ibrahim Idris. To, rahotanni daga Jamhuriyar Kamaru kuwa na cewa akalla mata takwas aka kashe cikin 'yan kwanaki 8 kenan daga garuruwan Yawunde da Duwala da Belabo da kuma Tibati, lamari da ya yi mummunar tayar da hankalin al'ummar ƙasar. Tuni dai ƙungiyoyin masu zaman kansu da masu fafutukar kare hakkin mata da lauyoyi suka buƙaci a gaggauta ɗaukar mataki don daƙile matsalolin cin zarafin mata da ke yawaita a baya-bayan nan. Maimunatu Sadu, 'yar jarida mai bibiyar harkokin mata a Duwala, ta yi mana tsokaci a kai.
Gaskiya ne ya yawaita har ya kai ga wato ministan harkokin cikin gida na ƙasar Kamaru Paul Atanga Nji ya fito ya buga hannu akan teburi da nuni da cewa gwara wannan lamarin wato ya tsaya a hakan, wanda ya gargaɗi waɗanda suke aikata wannan aika-aika da wato za a yi musu hukuncin da yake da tsanani sosai. Kuma a gaskiya wannan lamarin ya yi zafi musamman ga wato mata a gidajen aurensu, suna fuskantar barazana iri daban-daban. Haka zalika makwabtai, wajen aiki, abokan hulɗa. Wannan lamarin ya yi kamari ko da abokin kasuwa ne bashi ya haɗa ku, musamman kamar wanda lamarin ya faru 'yan kwanakin na arewa, ko na ce sashen Adamawa, wanda 'yar kasuwa ce bashi ya shiga tsakaninta da abokin hulɗar kasuwancinta, wanda ya yi garkuwa da ita har ya tambayi kuɗin fansa, ya kai ga kuma kashe ta har lahira.
Maimunatu Sadu a Jamhuriyar Kamaru. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Za ku iya kallon bidiyon wannan shirin kai tsaye a shafinmu na Facebook. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya sha alwashin sanya kafar wando guda da waɗanda aka kama da laifin kisan 'yan ƙasashen waje ta wajen kamewa da gurfanar da su gaban kuliya, yana mai cewa hukumomin tsaro na gudanar da bincike domin gano dukkan waɗanda ke da hannu a wannan aika-aika. Ga fassarar kalaman shugaban na Afirka ta Kudu.
We are obviously concerned about the actions that have been taken against many Africans
Mun kaɗu matuka a game da aika-aikar da aka aikata wa 'yan Afirka da dama a ƙasarmu, kuma mun fayyace ƙarara cewa akwai buƙatar a sanya ƙafar wando guda da waɗanda suka saɓa dokokinmu.
in our country. And we have made it clear that those who violate the law, those who transgress the various principles of our laws need to be dealt with.
Kuma a inda aka samu hatsaniya har ta yi sanadin jin rauni ko mutuwa, za mu bi diddigi domin ganin an kama waɗanda suka aikata wannan laifi an gurfanar da su.
And those who perpetrated those acts are followed up, and they will be arrested and there will be charges that will be the police authority is going to be following up without any doubt.
Saboda haka batutuwan da 'yan sanda za su yi aiki a kai kenan, ba shakka.
Fassarar kalaman shugaban Afirka ta Kudu. To, akalla mutane 27 ciki har da yara huɗu suka mutu sakamakon wasu hare-hare da ake zargi mayaƙan ƙungiyar SPLM-N ne ke kaiwa suka kaiwa fararen hula a jihohi, wato a jihar kudancin Kordofan ta Sudan. Likitocin Sudan sun ce hare-haren sun faru ne da yankunan wato Kardu da Abu Hamma masu rinjayen 'yan kabilar Otoro ke zaune. Gwamnatin Liberia ta aike da tsohuwar mataimakiyar shugaban ƙasar Jewel Howard Taylor gidan yari bayan cafke ta a filin jirgin saman Robert da ke birnin Monrovia. Wato Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Masu shigar da ƙara dai na zargin Howard Taylor da aikata manyan laifuka da suka shafi fataucin miyagun ƙwayoyi, musamman hodar Iblis, da kuma halasta kuɗaɗen haramun baya ga haɗa kai da wasu ƙungiyoyin masu aikata laifi. Bayan kama ta, kotun ta bayar da umarnin tsare ta a babban gidan yarin Monrovia, matakin da ya biyo bayan tabbatar da cewa laifukan da ake zarginta da su ba su da zaɓi na neman beli a ƙarƙashin dokokin ƙasar.
Lauyoyin Jewel sun miƙa buƙatar gaggawa domin ba ta damar ci gaba da zama a asibiti saboda matsaloli na rashin lafiya kamar hawan jini da kuma asma. To sai dai kotun birnin Monrovia ta yi watsi da wannan buƙata na ci gaba da jinyar ta a wajen gidan yari. Lauyoyinta da magoya baya sun bayyana cewa waɗannan zargi ba gaskiya ba ne, inda suke kallon lamarin a matsayin bita da kulli da kuma yunkurin ɓata mata suna da gangan saboda dalilai na siyasa. Jewel Howard Taylor fitacciyar mace ce a siyasar Liberia, inda ta taɓa zama sanata kuma uwar gidan tsohon shugaban ƙasar Charles Taylor. Ta riƙe muƙamin mataimakiyar shugaban ƙasar Liberia a ƙarƙashin George Weah daga shekarar 2018 zuwa farkon 2024.
Gwamnatin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo ta dakatar da dukkan ayyukan wato jami'o'in gwamnati a biranen Goma da Bukavu waɗanda ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar M23. Ma'aikatar ilimi mai zurfi ta ƙasar ta ce dakatarwar ta fara aiki daga wannan Laraba bayan da ƙungiyar M23 ta naɗa wasu jami'ai a jami'o'in ba tare da izinin gwamnatin ƙasar ba. To kamar yadda kuka ji a kanan labaran, aƙalla mutane 100 ne suka mutu yayin da kusan 400 suka ɓace bayan wata ambaliyar ruwa mai ƙarfi da zabtarewar ƙasa sun faru a kan iyakar Nepal da Tibet da ta shafe wasu ƙauyuka tare da lalata hanyoyi da wasu muhimman ababen more rayuwa. Ga Abdullahi Isa da ƙarin bayani.
Ambaliyar ta afku ne da sanyin safiyar yau Laraba a yankin Rasuwan da ke babban birnin Nepal, Kathmandu. Bayanai na farko sun nuna cewa ta girgizar ƙasa ce ta haddasa rubtawar dusar ƙanƙara, inda narkewar dusar ta kwararo cikin kogin Bhote Koshi. Sojojin Nepal sun ce ana gudanar da ayyukan neman mutanen da suka ɓace a ɓangarorin biyu na kan iyakar, kuma zuwa yanzu an samu nasarar ceto mutane 88. Kafofin yaɗa labarai na gwamnati a China wadda ke iko da Tibet sun ce an samu asarar rayuka da dama, yayin da jami'an Nepal kuma suka ce suna tsammanin za a samu babbar asarar rayuka da dukiyoyi. Hukumar kula da yawon buɗe ido ta Nepal ta ce ana ƙoƙarin gano inda masu yawon buɗe ido 291 da kuma 'yan ƙasar Nepal 93, ciki har da jagororin masu yawon buɗe ido, suka makale. Daga cikin waɗanda ake neman su akwai matafiya 12 daga Birtaniya da kuma wasu daga Amurka, Malaysia, Afirka ta Kudu da kuma India.
To wata gobara da ta tashi da sanyin safiyar yau a wani ɗakin kula da jarirai sabbin haihuwa a wani babban asibitin gwamnati da ke birnin Islamabad na Pakistan ta yi sanadin mutuwar jarirai 14. Ga Rukayya Abba Kabara da ƙarin bayani.
Asibitin Pakistan Institute of Medical Sciences da ke Islamabad yana ɗauke da aƙalla jarirai 15 a ɗakin kula da jariran lokacin da gobarar ta tashi, in ji jami'an asibitin. Jami'an sun ce an samu nasarar ceto jariri guda, yayin da ministan lafiya na ƙasar Mustapha Kamal ya tabbatar da cewa aƙalla jarirai 14 sun rasu. Jami'an ceto sun ce gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 6 da mintuna 45 na safiya bayan da na'urar sanyaya ɗaki ta yi bindiga a cikin ɗakin jariran da ke sashen kula da mata masu juna biyu da masu haihuwa. Daga bisani babban kwamishinan Islamabad Suhail Ashraf ya ce an kashe gobarar gaba ɗaya, kuma hukumomi na tattaunawa tare da iyalan jariran. Ko da yake iyayen yaran da suka mutu sun zargi hukumomin asibitin da kulle ƙofofin isa ga ɗakin yaran kafin lamarin ya faru, amma jami'an asibitin sun ce sun ɗauki matakin ne don sauƙaƙa cunkoson 'yan dubiya. Da yake jawabi, shugaban asibitin Rana Imran Sikandar ya ce ba wai an kulle ƙofofin ba ne, a'a, an sanya mai gadi ne don takaita yawan masu zuwa dubiyar jariran, abin da ke hana jami'ai gudanar da ayyukansu yadda ya dace.
To shugaban Amurka Donald Trump ya ce yanzu yana da yaƙinin cewa jagoran addinin Iran Mujtaba Khamenei da ba a ji ɗuriyarsa ba tun bayan maye gurbin mahaifinsa da ya rasu a hare-haren Isra'ila da Amurka watan Fabrairu na raye. A wata hira da wani gidan talabijin ƙasar, Mr. Trump ya ce lalle Ayatollah ya samu munanan raunuka, wataƙila ma ɓarin jikinsa na hagu sun lalace, amma dai yana raye. To shugaban ƙasar Iran ya ce Amurka ba za ta cimma burinta ba ta hanyar amfani da takunkumin kare tattalin arziki da matsin lamba kan Iran. Yana bayyana matsayar gwamnatin Tehran ne yayin da ake ci gaba da takaddama tsakanin ƙasashen biyu kan shirin nukiliyar Iran da kuma sabbin takunkumai da Washington ɗin ke barazanar ƙaƙabawa ƙasar. Gwamnatin Iran ta ce matsin tattalin arziki ba zai tilasta mata sauya manufofinta ba, yayin da Amurka ke ƙoƙarin amfani da takunkumi da sauran matakan diplomasiya wajen matsawa Tehran lamba. Ministan wato Prime Ministan Faransa Sebastien Lecornu ya isa Mayotte a yau Laraba a wani ƙoƙarin hanzarta aikin sake gina yankin bayan mummunar guguwar Chido da ta afkawa tsibirin a watan Disamba shekarar 2024. Lecornu, wanda ya isa tare da wasu ministoci, ya ce aikin sake gina Mayotte ɗin na tafiyar hawainiya fiye da yadda ake buƙata a baya.